Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa babbar jami'ar kula da gogayya tsakanin kamfanonin Tarayyar Turai ta yi maraba da hukuncin da aka yanke wa manyan kamfanonin Apple da Google, matakin da ta ce gagarumar nasara ce ga al'ummar Turan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai kan wani sashe da ake warewa 'yan gudun hijira a Gaza. A Najeriya, wata mummunar ambaliyar ruwa da ta afko a sassan Maiduguri a jihar Borno ta ɗaiɗaita mutane tare da tilastawa dubbai tserewa daga mahallansu.
Ruwan kusan ya fara gangarowa. Tun ana gani kamar wasa ne, da ƙarshe kowa ya ga ba zai iya ba, kawai aka fita. Gashi na ruwa iya kallon ka, kuma ruwa sai ƙaruwa yake yi. Motoci duk sun lulluɓe a cikin ruwa, wani ma da rigan baccinsa haka ya fita.
Mazauna Yamai, babban birnin Jamhuriyar Nijar kuwa, sun koka da karuwar fashi da makami da suka ce yana hana su sakewa.
Shekaran jiya gada mutane na kallo aka ya ta kwacen salula, wajen kwacen ma mai mata kwacen sai da ya cije mata hannu. Yanzu shi dai ne muke so kuma harka ɓangaren wajen iko na su ƙara ƙoƙarin da suke yi.
To muna tafa da duka waɗannan rahotannin da ma ƙarin wasu bayan Rabi'atu Kabir Runka ta gabatar mana da labaran duniya.
Kwamishiniya mai kula da gogayya tsakanin kamfanoni a Tarayyar Turai ta yi maraba da hukuncin da aka yanke kan wasu manyan kamfanonin fasaha na Amurka, inda ta ce hakan wata gagarumar nasara ce ga al'ummar Turai. Margrethe Vestager ta ce hukuncin Babbar Kotun Tarayyar Turai kan kamfanin Apple na biyan bashin haraji na dala biliyan 14 ga Ireland nasara ce babba a fagen biyan haraji.
And I think the case was symbolic because it demonstrated
Ta ce hukuncin wata alama ce da ke nuna cewa hatta manyan kamfanonin fasaha ba su fi ƙarfin doka ba. Hukuncin ya tabbatar da hukuncin da hukumar ta yanke shekaru 8 da suka gabata. Kotun ta kuma goyi bayan hukumar a hukuncin da ta yanke kan kamfanin Google, inda ta yi watsi da ɗaukaka ƙara da kamfanin na Google ya kan biyan wasu maƙudan kuɗaɗe. Wakilin tabbatar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Gabas ta Tsakiya ya yi Allah wadai da hari ta sama da Isra'ila ta kai kan sansanin 'yan gudun hijira a Gaza. Tor Wennesland ya ce dole ne a kiyaye dukkan ƙa'idojin ayyukan jin ƙai na ƙasa da ƙasa a kowane lokaci. Ya yi kuma kira ga dukkan ɓangarorin da su amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da sako waɗanda aka yi garkuwa da su nan take. Ma'aikatar lafiyar Hamas ta ce harin ya yi sanadiyar rasuwar mutane 19. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce kisan da aka yi wa matar nan mai shaidar zama 'yar ƙasa biyu, wato Amerika da Turkiyya, babu dalilin aikata hakan bare makama. Da yake jawabi a birnin London, Mr. Blinken ya ce harba Aisena Izgi Egi a ranar Juma'ar da ta gabata ya nuna cewa akwai buƙatar dakarun Isra'ila sauya salon da suke amfani da shi a gaɓar yamma da kogin Jordan.
No one should be shot and killed for attending a protest.
Ya ce bai kamata a kashe kowa ba don ya halarci zanga-zanga, babu wanda ya kamata a sanya rayuwarsa cikin hatsari saboda kawai ya bayyana ra'ayinsa. Sojojin Isra'ila sun ce binciken da suka gudanar ya nuna cewa ta mutu ne sakamakon harbin da dakaransu suka yi cikin rashin sani. To labaran duniyar na zo maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Likitoci masu neman ƙwarewa a birnin Kolkata da ke gabashin Indiya na ci gaba da yajin aiki duk da cikar wa'adin da kotun kolin ƙasar ta ba su na su koma bakin aiki. Likitoci kusan 7,000 suka shiga yajin aikin, inda suke neman a yi wa abokiyar aikinsu adalci wadda aka kashe bayan an yi mata fyaɗe a babban asibitin koyarwa na birnin. Suna kuma neman wasu daga cikin manyan jami'an lafiya na yankin da su sauka daga mukamansu. A lokacin da suka gudanar da zanga-zanga, likitocin sun ce za su duba yiwuwar janye yajin aikin ne kaɗai idan aka biya masu dukkan bukatunsu. Mutumin da ake zargi da cinna wa 'yar wasan tseren Uganda Rebecca Cheptegei wuta da ya sanadiyar mutuwar ta ya rasu sakamakon raunukan da ya samu lokacin kai harin.
He had been in intensive care after sustaining 30% burns.
Wakiliyar BBC ta ce yana kwance a sashen ba da kulawa ta musamman bayan da kashi 30 na jikinsa ya ƙone sakamakon harin da ake zargin ya kai.
'Yan sandan Kenya sun janye tuhumar da suke ma Dickson Ndiema, inda za su buɗe sabon bincike kan mutuwar mutanen biyu. An zargi tsohon saurayin nata da cinna mata wuta bayan da ya watsa mata fetur a gidanta da ke yammacin Kenya kwana 9 da suka gabata. Mutuwar tata dai ta sanya ana nuna damuwa kan cin zarafin mata a Kenya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Rabi'atu Kabir Runka da ta karanto mana labaran duniyar. To yanzu kuma sai rahotanni. Jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman don samar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya ya yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai kan wani sansani da ke sashen da aka ware wa 'yan gudun hijira a Gaza. Tor Wennesland ya ce dole ne a mutunta dokar jin kai ta ƙasa da ƙasa a kowane lokaci, inda kuma ya nanata kira ga duka ɓangarorin biyu su gaggauta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma sakin mutanen da ke hannu. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai farmaki kan abin da ta bayyana manyan 'yan ta'addan ƙungiyar Hamas a Gaza a wani harin tsakar dare da ya fada kan tantunan sansanin mutanen da suka rasa matsugunansu. Amma kuma ƙungiyar Hamas ta musanta cewa tana wurin. Wani asibitin yankin ya tabbatar da mutuwar mutane 13 a yayin da hukumar tsaro ta Civil Defense da ke Gaza ta bayyana cewa mutane akalla 40 suka halaka harin a yankin Almawasi. Waɗannan matan Falasɗinawan na alhinin waɗanda suka mutu a harin. Wannan cewa take abin da ya faru ba zai misaltu ba, yanayin wurin babu wasu kalamai, hotuna kawai sun wadatar, hotunan sun nuna komai, hotunan da halin da aka shiga sun bayyana komai, ba ma buƙatar ƙara bayyana komai. Ita kuma wannan cewa take saƙona ga duniya shine a agaza mana, idan suna son su ga bayan mu su aikata hakan, idan suna son su kashe mu su kashe mu, saboda mun gaji, mun galabaita, kullum ana talakaɗa mana duka, ba mu da wata karazana, ana gallaza mana, ana tarwatsa mu, 'ya'yanmu sun mutu, 'yan uwanmu sun mutu, babu wanda aka ƙyale. Wannan mutumin a yankin na Almawasi shi ma ya bayyana abin da ya faru.
انت نايم فجأة ما تلاقيت الا غير الدنيا غطيطة قدامك.
Ya ce ina bacci kawai sai na farka na ga bakin hayaki a gabana, kuma ba na iya ganin abin da ke gabana. Ba tare da na ankara ba, bam ya tashi cikin daƙiƙa sai muka fara gudu. Zurfin ramin ya kai mita 20 a ƙasa, kuma ruwa na ta bulbulowa a yayin da muke tsaka da bacci. Na tashi don in duba 'ya'yana amma ban ga komai ba, sai gawa a nan gawa a can, harin makamai masu linzami da dama akan wuri guda.
ولا اي حاجة، دب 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 حزمات نارية فيها.
Ma'aikatan agajin gaggawa a Gaza na gudanar da aikin binciko waɗanda ke da sauran numfashi bayan harin tsakar daren na Isra'ila a yankin. Mazauna yankin da ma'aikatan kiwon lafiya a kudancin Gaza sun ce an kai harin ne da akalla makamai masu linzami huɗu da ake kira jigidar wuta.
A gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, dubban mutane ne suka tsere daga gidajensu sakamakon wata mummunar ambaliyar ruwa da ta afku a wasu sassan Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Ambaliyar ruwan ta faru ne sakamakon fashewar madatsar ruwa ta Alau, wadda ta yi cikowar da ta wuce kima tsawon mako guda da ya wuce. Wannan ambaliya ta mamaye wurare da dama a birnin, ciki har da fadar Shehun Borno, Alhaji Garbai El Kanemi. Hukumomi a jihar sun yi kira ga jama'a da su gaggauta ficewa tare da bayar da umarnin rufe makarantu, saboda rahotanni na cewa lamarin na iya ta'azzara cikin sa'o'i 48. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Wannan ambaliyar dai ta shafi wurare da daman gaske a sassan birnin na Maiduguri da ta kai ga tilasta ma jama'a barin mahallansu da ruwa ya riga ya mamaye.
Inda rahotanni suka ce lamarin ya fi muni a unguwannin Gamboru da Millennium Quarters da kasuwar Monday Market da Galtimari da kuma Gwange. Gidajen jama'a da hanyoyi da ma kasuwanni sun cika da ruwa, abin da ya haifar da tarnaƙi da ma tilasta dakatar da muhimman abubuwan yau da kullum da suka hada da sufuri da halartar makarantu da sauransu. Ga ma abin da wasu mazauna birnin na Maiduguri suka shaida min.
Ni suna na Maina Bukar, na mazaunin kasuwan shanu ne. Don ruwan nan da ya mu ta ɓangaren mu dai za mu ce ba wani guri illa gurin gwamnati da ta gina shaguna a kasuwan shanu, sai kuma masallacin Giremami, su ne kaɗai mata suke ci.
Kamar yanzu sauran mutanen da ke cikin waɗannan gidajen da ruwan ya mamaye sun samu sun fita?
Eh, mafi yawa dai an fita. Wasu kuma an samu gida da suke da ɗakin, an samu dai mutane sun hau, mata da yara. Sauran mazan kuma dai mun dan samu mun fita. An ba da batun raguwa din ba babu maganar raguwa. Sai dai kawai Allah ya sauwaƙe mana.
Gaskiya ruwan kusan ya fara gangarowa. Tun ana gani kamar wasa ne, gaske ne, wannan dan tattala kayansa da ƙarshe kowa ya ga ba zai iya ba, kawai aka fita. Dan yanzu haka magana da nake maka ma yana bakin babban prison na Maiduguri ne, prison da ake ce masa. Gashi na ruwa iya kallon ka, kuma ruwa sai karuwa yake yi. Motoci za ka iya cewa duk sun lullube a cikin ruwa. Wani ma da rigan baccin sa haka ya fita. Kawai kowa ya fantsama kan tituna, kai aka je a kwanta, wasu kuma suka samu wani wajaje suka dan makale kawai a wajen.
Tun da farko dai gwamnatin jihar ta Borno ta kira ga jama'a da su bar unguwanninsu zuwa inda aka tanada. Abdulrahman Ahmad Wundi shine mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Borno a ɓangaren kafafen sada zumunta, ya kuma yi BBC karin bayani akan matakan da gwamnatin jihar ke ɗauka.
Yanzu dai a muna cikin hali na emergency saboda ambaliyar ta mamaye anguwanni da dama a cikin garin Maiduguri. Duk dai inda akwai hatsari an riga an yi evacuating na mutane, ana ta setting up camps ɗin da za a je su hatta lokacin da za a samu daidaito da za su koma. In ba an gama ba, ba wanda zai iya ce maka gashi namba kaza ne wanda ya affecting. Saboda yanzu haka muna kan profiling, ana ɗaukar data na waɗanda suke zuwa sansanin. Gwamnati ta samar da motoci manya-manya na safa. Sun samu a Bakasi IDP camp, akwai a Sheikh Garma, a Mega School, akwai a Dalori, akwai a Galtimari. Za a iya kara buɗe camps ɗin. Ruwan ya ragu sosai. So a bisa dukkan alamu idan hakan ya zama gaskiya, za a iya samun sauƙi cikin lokaci kankani.
A wani sabon rahoton da hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa nema ta fitar a yau ɗin nan game da wannan ambaliyar, babbar daraktar hukumar Zubaida Umar ta bayyana cewa suna aiki tare da gwamnatin jihar Borno, inda ma tuni aka soma kwashe tare da tsugunar da waɗanda suka rasa muhallansu. Wannan da ita ce ambaliya mafi kamari da ta faru tun bayan irin ta da aka samu bayan fashewar dam ɗin na Alau a shekarar 1994, kimanin shekaru 30 kenan da suka gabata. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a jihar Kaduna ma ambaliyar ruwa ce ta yi barna ga gidajen jama'a da dama a ƙananan hukumomi masu yawa. A Kafanchan lamarin ya janyo mutuwar akalla yara biyu tare da haddasa rashin muhalli ga mutanen da yawansu ya kai sama da 1,000. Sani Liman Kila shine shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin Kaduna kuma shugaban kwamitin da aka kafa game da wannan lamari na ambaliya da yanzu haka yake gudanar da ziyarar ƙididdiga a wasu yankunan jihar Kaduna. Ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Kamar dai yanzu muna ma kan hanya ne za mu je wani gari da ake cewa Wawan Rafi a nan karamar hukumar Lere. Samu labarin gada ne ta karye a wajen kuma amfanin gona ya shafe gaba ɗaya. A nan cikin karamar hukumar Leren wani gari da ake kira Marjike. Shi wannan garin gada ce ta karye completely kuma ta raba communities wajen guda biyar. An yi disconnecting gaba ɗaya. Katuwar gada ne, babban titi, amma ba abin da za a iya yi. Akwai Nasarawan Saminaka da muka je, shi ma muka ga yadda zaizayar ƙasa ta yi kusan wata katuwar gada wadda yana buƙatar taimako na gaggawa. Mun shiga wani waje da ake cewa Sabon Layi. Shi Sabon Layi irin deep gully erosion ne a wajen, zaizayar ƙasa ne irin mai zurfin nan sosai. Mun samu damar zuwa ƙaramar hukumar Sanga, mun ga gada da ta karye, babbar gada wacce ta raba suma communities wajen guda biyar.
Kun je a yankin Kaciya?
Mun je karamar hukumar Kaciya. Akwai wata anguwa da ake kira unguwar Gabas a nan Kaciya. Gaba ɗaya unguwar ta mamaye. Mun shiga gidaje da dama, mun samu mutane abin tausayi. Yadda muka gansu dole ka tausaya musu, ga gidajen tsundum a cikin ruwa. To ya za ka yi? Kuma sannan amfanin gona da ke area gaba ɗaya ruwa ya shafe su.
Game da magana asarar rayuka da ta dukiyoyi, zuwa yanzu mutane nawa suka rasa rayukansu ko nawa suka samu jikita?
Kawai a nan karamar hukumar Jama'a ne aka sami asarar rayuka na ƙananan yara guda biyu.
Idan ka je ƙaramar hukumar Sabon Gari ta da ke nan jihar Kaduna ɗin, akwai wurare masu zaɓa, kamar akwai Muciya Community, akwai anguwa da ake cewa Cikaji. In ka je shi ma nan abin tausayi, saboda wasu mutanen ma ta silin ne ake fito da su saboda ruwa ya mamaye wajen gaba ɗaya a nan ƙaramar hukumar Sabon Gari da ke Zaria.
Kamar zuwa yanzu abin da kuka gani, ana iya kisasa wannan asara kamar ta nawa haka?
Ba za mu iya cewa ga asarar da ya, saboda abun har yanzu muna kan hanya ne, kamar yanzu ma da faɗa ma muna cikin mota ne muna tafiya wani gari nan karamar hukumar Lere. Zancen wannan asara din ba za mu iya cewa gashi ba, saboda ai har yanzu muna ɗaukar statistics ne na abubuwan da suka faru.
Wane mataki aka ɗauka na gaggawa?
Mutanen da suke karamar hukumar Sabon Gari, Cikaji ɗin nan, gaba ɗaya da abin ya faru mun ɗauki mun ɗebe su gaba ɗaya, mun yi evacuating ɗinsu, mun je mun kai su cikin ƙaramar hukuma, local government secretariat na Sabon Gari, muka yi musu tenti, muka ajiye su a nan. Kuma bayan mun ajiye su a nan, aka ba su abun da za su kwanta da abun da za su canza kayan su, kayayyaki kenan, da katifu da kayan abinci, ana ciyar da su a wajen har zaman lokacin da suka yi, har Allah ya sa abin ya ɗan sauka ƙasa, sannan suka koma gidajensu. To wannan taimako na gaggawa kuma ya kasance kawai ko ina wuraren nan da na faɗa ma an ɗauki kayan abinci an je an kai mu.
Sani Liman Kila, shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Kaduna a Najeriya. To yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu je jamhuriyar Nijar domin jin yadda mazauna birnin Yamai ke kokawa da karuwar wato fashi da makami. Amma yanzu bari mu sake komawa kan batun na ambaliyar ruwa, amma a Kamaru. Inda ambaliyar ruwa da ake samu sakamakon tsananin ruwan sama da ke sauka a lardin arewa mai nisa a Kamarun ta haifar da halin koma baya ga dubban ɗalibai waɗanda suka kasa komawa makarantu a jiya Litinin. Hukumar ayyukan jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wannan lamari ya shafi kusan mutane 160,000, akasarinsu kuma yara ne. Dangane da haka ne hukumomi a birnin Yaguwa, wanda ruwa ya raba garin biyu, suke amfani da wasu dabaru domin gudanar da aikin kwashe ɗalibai zuwa makarantu. Ga rahoton wakilinmu na Kamaru, Muhammad Babalala.
Kusan ɗaukacin al'ummar lardin arewa mai nisa na da ƙafa tsumo-tsumo a cikin ruwa. Hakan ya biyo bayan tsuga ruwan saman da ake yi a wannan sashen ba tare da tsatsayawa ba, sakamakon haka kuma ya janyo aukuwar masabiyar aba, wadda ita ce ambaliya. Hakan ya sa jama'a faɗawa a cikin wani hali na rashin sararawa. Idan muka ɗauki gari kamar Yaguwa mai maƙwabtaka da ƙasar Chad, ambaliyar ta fi shafan ɗalibai waɗanda a dole ne suke fita su nufi ajujuwa a makarantun da suke, alhalin kuma garin ya rabe gida biyu. Mamadu Bukar Alifa shine shugaban ƙungiyar ci gaban Mayo Danai.
Si nous pensons que les inondations annoncées constituent un obstacle, le monde va rester attendre que la saison arrive.
Ya ce idan suka ɗauki ambaliya a matsayin wani abin da ke haifar da cikas, kowa zai haɗa hannaye yana jiran tsammani. Babbar tambaya a nan ita ce, yaya kayan more rayuwa kamar gine-gine za su kasance bayan shigewar wannan ambaliya? Ya kamata tun yanzu su gaggauta yin tunani domin ba wa yara da suke wannan sashin na Kamaru damar shawo kan jinkiri da za su samu kansu a ciki. Akasarin ababen hawa da aka fi amfani da su kamar kekuna, babura da ƙananan motoci sun nuna kasawarsu, saboda haka wasu ɗaiɗaikun jama'a suka nemi wasu hanyoyi daban na jigilar ɗalibai zuwa makarantu. Sanin Sana Vumsuna wani injiniya ne na ma'adinan ƙarƙashin ƙasa kuma ɗan asalin garin Yaguwa.
On se dit, quelles sont les solutions que nous pouvons mettre sur pied? Par exemple, mettre des pirogues qui pourraient relier les villages, les villages inondés aux différents établissements.
Ya ce tuni suka tambayi kansu wasu hanyoyi ne na magance wannan matsalar za su ɓullo da su a take. Hakan ya kai ga suka samo kwale-kwale masu jigilar ɗalibai daga unguwanni da garuruwa daban-daban zuwa makarantu. Wannan dabarar ce suke amfani da ita a yanzu. Hukumomi na ƙiyasta cewa a cikin birnin Yaguwa kawai, ambaliyan ruwa ya shafi ɗalibai 2,000 na matakin firamare da sakandare. Sakamakon haka ne Jean-Claude Forlami, kansila a birnin Yaguwa, Ya ga abin da ya kamata da su yi game da yawan ɗaliban shi ne.
Il faut multiplier le nombre de pirogues, mais également nous pensons que ceux qui ont les moyens, s'ils peuvent le faire pour faire traverser les enfants, peut-être par les véhicules serait
Ya ce ya kamata a ƙara adadin kwale-kwale, sa'an nan kuma waɗanda suke da manyan motoci suna iya taimakawa su dinga jigilar ɗalibai izuwa makarantu, sa'an nan kuma nan gaba abin da za su yi shi ne tunani ta yaya wannan ruwa mai ambaliya ya zanto musu abin amfani kuma mai amfanarwa ga jama'a a maimakon abin kaito.
Mais il faut penser comment faire en sorte
Gidaje 8,600 ne aka yi asararsu tun daga watan Yuli zuwa yanzu sakamakon zuban ruwan sama mai ƙarfi a lardin Arewa Mai Nisa, hakan ya yi sanadiyyar mutuwar mutane bakwai, kamar yadda Hukumar Ayyukan Jin Ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To daga batun ambaliya a Kamaru sai batun rashin tsaro a Jamhuriyar Nijar, inda mazauna Yamai, babban birnin ƙasar, ke kokawa da karuwar fashi da makami. Birnin Yamai dai ya zama birni mai haɗarin gaske, inda ba wai cikin dare ba, da rana tsaka ake kaiwa mutane hari, ana ƙwace musu dukiyoyi. Wani lokacin ma saboda wayar salula da bata wuce sefa jaka 10,000 ba, a kashe mutum har lahira. Jakunkunan mata, babura da dai sauransu ba su tsira ba. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Bikina sanni gana gwaran sai wani cousin kan fun Mali ka di ir.
Wata mata kenan tana bayani kan abin da ta ce ya faru cikin daren jiya wayewar safiyar yau Talatan nan da wata 'yar uwarta. Ta ce wata 'yar uwarsu ce ta fito daga Mali ta zo ganin su. To jiya cikin dare za ta koma, sai suka rako ta, ta ɗauki taksi za ta je Rumbu. Ta ce mai taksin da ya sabka gada ta biyu ya wuce jami'an tsaro, kawai sai ya yi kwana da ita cikin wani duhu. Ta ce lafiya, sai ya ce ta kawo waya da jakar kuɗi. Ta ce ba ta da komi, kawai sai ya kabra mata mari. Ta ce da yake yarinyar ta iya kare kanta, nan suka yi ta artabu har ta ga wani mai taksi zai wuce, ta yi kuwa ya cece ta. Birnin Yamai dai ya zama birni mai hatsarin gaske, inda ba wai cikin dare ba, da rana tsaka ake kaiwa mutane hari ana ƙwace masu dukiyoyi, kamar yadda waɗannan mazauna birnin Yaman suka kuka da shi.
Muna fuskantar irin wa'annan irin matsalolin nan da yawa ma, balantana ko ina ne za a ce, ba za a ce nan ɓangaren ne kaɗai kwa. Kwanan gane ya samu ɗan abokinmu. Wasu matasa guda biyu suka tare shi. Suka ƙwace mishi waya, da yake shi kuma mutum ne wanda ɗan tauri kwa, ya nuna shi kuma ba zai yarda ba a mishi waya, kawai suka ya shiga musu su kuma daga nan wani ya sare shi da hannu. Yanzu ga shi yana can likita wajen kwana nawa.
Duk yawanci dai wannan kwace-kwacen dai, mu dai a ganin mu dai samari kamar dai rashin aiki dai ne. Aiki ne ya kamata gaskiya a nemo ma samari, kowanne ne a sa shi ya samu abin da zai yi da a da a ƙare wannan bala'in da ya ci gari.
Abubuwan nan an jima ana yin su, kuma babban illan shine a garin Ganya mai wa billahi lazi in za a ma ƙwace ko kuma an shiga ma gidanka za a yi ma sake, wallahi ko mutane suna ji suna gani, ba a azgaza maka, ba a tallafa maka. Babban illan kenan. Mutum biyu za su tare ka dan Allah dan saboda dan makamin su, akwai mutum fiye da 20 yanzu cewa za ka yi in ka tai ka agaza ma wancan, kai ma biyo maka ne za su yi.
Domin magance waɗannan matsaloli ne lokaci zuwa lokaci jami'an tsaro ke gudanar da samame a wurare daban-daban da ke zama maɓuyar ɓarayin, matakin da ke ba da damar kama waɗanda ake zargi da aika laifuffuka. Wannan mazaunin birnin na Yamai ya yaba da wannan ƙoƙari na jami'an tsaron, yana cewa.
Hukuma tana ba iya bakin kokarinta. Garin ya yi girma ne ya yi wa mai polisai suna ƙoƙarin su. Dan ni a taƙaice nan ma shekaran jiya gada mutane na kallo aka ya ta kwacen salula, wajen kwacen ma mai mata kwacen sai da ya cije mata hannu. Yanzu shi dai ne muke so kuma harkar ɓangaren wajen iko su ƙara ƙoƙarin da suke yi. In ma akwai wani abu wanda ya kamata su yi, wallahi ya kamata a yi shi saboda abin ga yana nan ga yawa.
Sai dai daga cikin dalilan da suka sa aka kasa shawo kan waɗannan matsaloli, a cewar manazarta kan harkokin tsaro cikin gida, shine idan aka dubi tsarin tsaro na babban birnin Yamai, ba wani sauyin da ya samu yau da akalla shekaru 20, yayin da a cewar su halin yanzu birnin ya faɗaɗa ya bazu fiye da iyakokinsa, don ya mamaye wasu sassa na yankin Tillabéri da ke kusa da babban birnin. In ji masanin, a yau ofishin 'yan sanda nawa ne ke da kwai a cikin birnin Yamai, kuma nawa ne yawan jami'an?
Tambayar da suka ce ta dace da fahimtar cewa masu laifin suna amfani da sararin ne don cutar da jama'a. Har ila yau, a daidai lokacin da adadin waɗannan ofisoshin 'yan sanda ba su isa ba, ya nuna cewa suna kuma da rashin isassun jami'ai da kuma rashin wadatar kayan aiki.
A gaida Tchima Illa Issoufou da wannan rahoto. To a jihar Kano, wani ɗan majalisar dattijai ya bayyana cewa kowace mazaɓa mutum 80 ne za su amfana da tallafin shinkafar gwamnatin tarayya da za a raba wa al'umma don rage raɗaɗi. Sanata Kawu Sumaila, ɗan majalisa mai wakiltar Kano ta Kudu, ya ce kowace shinkafa mai kilogram 25 za a raba wa mutum biyu a kowace mazaɓa, abin da ke nuna cewa a kowace mazaɓa za a kai buhu 40. A hirarsa da Zaharaddin Lawan, Sanata Kawu Sumaila ya yi ƙarin haske akan yadda tsarin yake.
To abin da aka sanar da mu dai, kusan buhu mai 25 kg, a rabin babban buhu kenan, guda 20,000 ne, ina jin da ɗoriya. A ni kaman a yanki na, abin da muka raba shine dukkanin mazaɓa tana da wannan ƙananan buhu guda 40. Abin da muka yanke shine a mazaɓar an ta kawowa shawara, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, duk da dai yadda kai ba za ta wadata ba, amma sai muka yanke cewa ko da mazaɓar sun zauna sun yanke shawara cewa da ba za su bawa mutum ɗaya buhu ɗaya ba, to kada ya kasa mutum ɗayan a raba buhu ɗaya a bashi rabi rabi. Kaga kenan mutum 80 za su samu a wannan mazaɓar. Akalla ko da kwana 2 ko kwana 3 ka rage wa mutum 80 wahalar da suke ciki a wannan mazaɓar, an ɗan rage dai.
Yanzu yaushe za a fara hakan tunda an kaddamar?
To an kaddamar, yanzu muna ta shirye-shiryen tuntuɓar kowa da kowa, ya zamana kowa yana da ruwa a cikinsa, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jihohi da kuma su shugabannin jam'iyyar a matakin local government. Kowa ya koma gida ya je ya kirawo mutane su zauna tare da su, su tattauna a ga yanda za a warware. Kuma akwai wani ƙari da aka samu, shine aka ce a bawa limamai na juma'a. To mun auna cewa mu a Kano ta Kudu muna da kimanin limamai kusan guda dubu ɗari, kusan 900 dai haka. Saboda haka muka ce to shikenan, kowane limami a je a cike tunda an san su, a bashi buhu ɗaya. Kuma muna da fasto fasto na wanda suke shugabantar church church, su ma kusan 100 da wani abu. Mun yanke cewa su ma an kira su an ba su wannan fom na kusan mutum 100, su ma a da za su rarrabawa mutanen nasu.
Kamar ku, tunda ku kuna jam'iyyar hamayya ne a tarayya, aka jawo ku ku zo ku yi wannan sabga ta rabon abincin nan. Kun gamsu da wannan tsarin?
To ai dai magana ni gaskiya na gamsu, shi yasa na shiga ayi, domin dai magana ake yi ta mutane. Mutanen nan babu wanda aka rubuta a jikinsa NNPP ko APC. Duk wani abu da zai janyo wa mutane sauƙi ni ina tare da shi. A na fahimci matsalar da muke ciki ta kure gudun kowanne jam'iyya, ta kure gudun APC, ta kure gudun NNPP, haka ta kure gudun PDP. A za ka gani a ko'ina inda APC take sauran mutane suna kuka, inda NNPP take a jihar za ka ga nan ma mutane suna kuka, inda PDP take za ka ga mutane suna kuka. Saboda haka duk wani abu wanda zai kawo sauƙi ina kallon duk wanda ya taho da shi, mu haɗu mu ajiye maganar jam'iyya a ga yadda za a iya yi. Muna addu'a da fatan Allah ya sa a kawo wani abu wanda ya fi wannan yawa wanda za a yi. Ina ganin in mun haɗu muna yin irin wannan, to duk abubuwan za su zo su. Kuma na yadda inda za a iya haɗuwa duk matsalolin gaba ɗaya mu haɗa kai mu shiga ɗaki, mu 'yan siyasa mu cire rigingimun da suke tsakaninmu, a mu kalli matsalar da mutane suke ciki mai maganinta. Ina ga da za ta fi zame mana alkhairi.
Yanzu wannan shinkafa tana nan a ƙasa a Kano ko kuwa za a kawo ta ne?
Gaskiya an kawo ta, na je na ganta. Ina tabbatar maka da cewa ta limaman na ma insha Allah yau ɗin nan muke kallon za mu ware yadda za a fara kai musu kowace local government.
Sanata Kawu Sumaila kenan, ɗan majalisa mai wakiltar Kano ta Kudu a Majalisar Dattijan Najeriya. To 'yan sanda a Kenya sun jingine tuhume-tuhumen da suke yi wa Dickson Ndiema, mutumin da ake zargi da kashe 'yar wasan tseren nan 'yar ƙasar Uganda Rebecca Cheptegei. Hakan da ya faru ne sakamakon mutuwar mutumin a jiya Litinin, sakamakon raunukan da ya samu yayin da ya kai wa budurwar tasa hari. Ga Bilkisu Babangida da cikon rahoton.
Wani jami'a a ofishin binciken aikata manyan laifuka na ƙasar, Mr. Kennedy Apindi, ya shaidawa BBC cewa janye maganar tuhumar aikata kisan kan da ake yi wa Ndiema ta biyo bayan mutuwarsa sakamakon kunar da ya samu a daren Litinin. Ya kuma ce yanzu hukumar 'yan sanda za ta buɗe wani sabon babin binciken don gano musabbabin mutuwar mutanen biyu, Wani jami'i a asibitin koyarwa na The Moi inda aka duba lafiyar Ndiema ya ce an sanar da iyalansa. Wata sanarwa da hukumar gudanarwar asibitin ta fitar daga bisani ta ce mutumin wanda ya samu ƙunar da ƙarfinta ya kai kashi 41 bisa ɗari ya mutu ne bayan da ya gamu da matsalar gazawar numfashi sakamakon ƙonewar hanyoyin shakar iska da kuma wasu shigar ƙwayoyin cututtuka nan take a jikinsa da ya sa rai ya halinsa a ranar Litinin. An dai zargi Ndiema da hallaka Rebecca Cheptegei ta hanyar kwarara mata man fetur tare da cinna mata wuta a gidanta da ke gundumar Trans Nzoia a arewacin ƙasar Kenya. Mahukuntan yankin sun ce mutanen biyu sun yi ta takun saƙa akan mallakar wani fili inda Rebecca mai shekaru 33 ke da zama, yayin da ake jiran lokacin yanke hukunci game da batun. Ndiema ya samu kuna lokacin faruwar lamarin a ranar 1 ga watan Satumba, kuma 'yan sanda sun saka shi a cikin waɗanda ake zargi na farko game da kisan kan. An kuma shirya gurfanar da shi ne a gaban kuliya da zarar an sallame shi daga asibiti. Rebecca, wacce ke zaune a ƙasar Kenya, ita ce shahararriyar 'yar wasan motsa jiki ta uku da aka kashe a cikin shekaru 3 da suka gabata, da hakan ya haifar da matuƙar damuwa game da cin zarafi da gallazawa mata. Za kuma a binne ta a ranar Asabar a kusa da gidan iyalanta da ke gabashin ƙasar Uganda.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To da yake mun yi maganar wasanni, yanzu haka ana can ana karawa tsakanin Najeriya da Rwanda a wasan neman cancantar shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka, wato AFCON ta 2025. Yanzu dai wasan da ake bugawa a filin wasa na Amahoro Stadium da ke Kigali, babban birnin Rwanda, ya shiga mintuna na 60, kuma ana kunnen doki ba wanda ya ci. Za ku ji yadda ta kaya a shirinmu na yamma. To ma sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Haruna Shehu Tangaza da ya tsara shirin da kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu yi ni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.